أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ، تقدم فيهم وهو عنهم مؤخر، مطهر أسرار الفؤاد منور، من النور ما بين الأنام مصور، سفي نجي مصطفى متخير، فيدنى الذي يدني ويقسى الذي يقسي، سلاه به كان اسمنا خير أمة، نجاه أتانا في منصات اسمة، سماه هبانا كل رفد ونئمة، سباه وقانا كل ظلم وظلمة، فلا شك من كرس ولا شك من كرسي. تقدم يا gabata fihim a cikinsu susuwa manzanni, tunda a baitin baya cewa yi wasayyidu sadatin nabiyina bin nassi, shugaban shugabannin manzanni. To waɗannan manzannin taqaddama fihim, duk yana gaba da su, ya sha gabansu, wa huwa anhum mu'akhkharu, amma a gurin aike shine a baya, a aike shi ya zo a ƙarshe, amma a matsayi taqaddama shine a gaba. Ashe ba duk abin da yake ƙarshe ba ne aka fi shi. Sallallahu alaihi wasallama taqaddama fihim wa huwa anhum mu'akhkhar, tare da ya zo a ƙarshen su. Inji Sheikh Ali na Mangi Zaria ko ce duk da ya zaka ƙarashen su, darajar su da shi ba a gwada ba. Shi ya zo a ƙarshe amma su da shi ba a gwada ba. Sallallahu alaihi wasallama. A wani baitin kuma yana cewa Ubangiji ya iya kammala abu, da ya tashi kammala annabawa sai ya kammala su da mafificinsu. Sallallahu alaihi wasallama. To taqaddama fihim, ya gabace su, amma wa huwa anhum mu'akhkharu, a gurin aike kuma shine a ƙarshen su. Sallallahu alaihi wasallama. Mudahharu asrarul fuadi, mai tsarkake asira asiran zuciya, abin da zuciya ta kunsa in ba mai kyau ba ne sai ya tsarkake shi. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Fudalatu. Fudalatu ba shi da buri sai ran da zai ga ya kaɗaita daga shi sai ma'aikin Allah, dan yewa annabi ɗanyen aiki tun kafin hijira. Fudalatu sai yake yawo da wata ƴar ƙaramar wuƙa a ƙugunsa, yana so sai ya haɗu ga shiga annabi babu kowa, zai yi abin da zai yi. Da Allah ya tashi sai ya ƙaddara haɗuwarsu da ma'aikin Allah bayan magariba a Ka'aba. Fudalatu yana zaune ba kowa a Ka'aba, sai ga ma'aikin Allah ya shigo alaihi salatu wassalam. Fudalatu inda ka san an ɗaure shi sai kasa tashi. Ma'aikin Allah alaihi salam har ya gama ɗawafinsa, Fudalatu bai zo inda annabi yake ba. Annabi sai taho inda Fudalatu yake, sai ya ce Fudalatu ne? Yana makyarkata ya ce eh ni ne, ni ne. Sai ce me kake tunani a ranka duk ran da muka haɗu daga ni sai kai? Sai ce ba na tunanin komai. Sai ce wukar da take jikinka ba kana da burin mu haɗu daga ni sai kai ba? Fudalatu sai ya shiru. Annabi alaihi salam sai ya sa hannunsa mai albarka sai ya daki kirjinsa, sai ce Allahumma hadi qalbihi, Allah ka shiri zuciyarsa. Fudalatu sai musulunta ya ce to wannan abin duk duniya ban gaya wa kowa ba. A nan wasu malaman suka ce kyautar shirira ma ya bashi, ya daki kirjinsa, Allah ya cire shirkar daga zuciyarsa, ya cire ɓannar daga zuciyarsa, Allah ya kimsa masa shirya. To shine mudahharu asrarul fuadi. Akwai wata baiwa Allah, gidan annabi ne alaihi salam, gidan aikinta, nan take zuwa ta wuni tana aiki, ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi girki, duk wata hidima ta gida. Nana Khadija Allah ya kara mata yadda, tana biyan ta lada. Ita kuma mijin wannan baiwa Allah Ba shi da aiki sai aibata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba shi da abokan zama sai su Abu Jahil. To kuma gashi talaka. Idan suna zaune aka kawo abinci za a ci, sai su ce to wani tashi za mu ci abinci, sai su kore shi. Sai sun gama cin abincin sannan ya dawo kuma a ci gaba da aibata Annabi. In suka kore shi gida zai dawo. In ya dawo gida kuma zai tarar matarsa ta samo abinci daga gidan Annabi, wannan abincin zai ci. Ya ci abincin gidan Annabi kuma ya koma ya aibata Annabi. Rannan sai take cewa mijin, ya kamata ka zo mu je ka yi godiya gurin bawan Allah nan, irin karamcin nan da yake mana, ba abin da za mu yi masa sai godiya. Sai ya ƙi. Tun tana kiransa ya zo a je a yi godiya yana ƙi, rannan dai sai yadda. Sai ya biyo ta. Ina zuwa Annabi alaihi salam yana zaune, ta ce mai gidana ne ya biyo ni, ya zo ya yi godiyar irin abin da ake mana. Annabi alaihi salam ya ce a madalla madalla, ai kafin ya godiyan ma ga akuyoyi nan guda 100, irga je ka gida ka dawo sai mai magana da zai. Ya kora su gida, ya dawo. Kafin ya zauna aka ƙara masa 100, 200 kenan. Ya kai gida, yana dawowa aka ƙara masa 100. Ai kasa dawowa yi. Ya ce wannan wani irin mutum ne, saboda an ga zuciyar, an ga me a cikin zuciyar, aka cire abin da yake zuciyar. Ya aka yi da Safwanu dan Umayya, raƙumi 100 ya bashi lokaci ɗaya. Safwanu dan Umayya ya ce har a lokacin zuciyarsa bata daina ƙin Annabi ba. Ya ƙara mai 100, cutar ta ragu, amma har yanzu akwai raguwa. Ya ƙara mai 100, Safwanu sai gigici, raƙumi 300 sai gigici. Ya dinka aslimu aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ada man la yakshal faqara. Muhammadu kyautar da yake ta wanda baya tsoron talauci ce. Safwanin da ya ce a san da aka zo gurin cewa ya duk duniya ba da yake irin Annabi, amma kafin a bar gurin ya ce wallahi da zai ga mahaifinsa ya taso kan Annabi sai ya kashe mahaifinsa. To zuciyar aka kalla kyauta take so, aka yi mata wannan ambaliyar. To shine mudahhar asrarul qulubi, mai tsarkake sirrin zuciya. Munawwaru, wanda Allah ya haskaka shi, minan nuri, daga haske, musawwaru, Allah ya suranta shi. Shi surarsa ta haske ce, haskensa daga hasken Allah yake. Ai an gano musawwarun ko yana can gaba. Sai ce to musawwaru an suranta shi daga haske, ma bainal anami, a cikin sauran talikai. Talikai ba da haske aka yi su ba, ba da haske aka suranta su ba. Shi Allah ya zaba a cikin talikai ya suranta shi da haske. Sallallahu alaihi wasallama. Safiyun, tatacce, najiyun, wanda Allah yake ganawa da shi, mustafan, zaɓaɓɓe, mutakayyarun, zaɓaɓɓe, sallallahu alaihi wasallama. Fayyudunal ladhi yudni, wanda Annabi ya kusanto da shi, wannan a gurin Allah ma shine makusancin Allah. Wa yuqsal ladhi yuqsi, wanda Annabi ya kore shi a gurin Allah ma korarre ne. Sallallahu alaihi wasallama. Salahun shine gyara, duk wani gyara yana gun Annabi ne. Salahun shi din ma shi shine gyaran. Bihi kana sumuna kaira ummatin, da shi fa muka zama kaira ummatin. Ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, saboda shi muka zama. Shi yasa ma har sunan mu ya zama kaira ummatin, duk saboda shi. Salahun bihi kana sumuna kaira ummatin. Allah mun gode. Wa idza sakara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Idan Allah ya bawa mutane mai arziki, su ma sun yi arziki. Allah mun gode maka. Yace najahun, kuma shine tsira, shine rabauta. Atana, ya zo mana, fi minasati ismatin, da kariya. Kariyar fi minasatin, irin kariya ce wai ta minassa shine gadan ango. Gadan ango, ya zaka ga gadan ango? Ai ya sami an gyara shi sabo filko, yana cikin jin daɗi da annashuwa. To wai gadan angon ma irin wanda yake cikin isma, kariya. Wai dukkaninmu a haka muke, dukkaninmu muna cikin kariya ta gadan ango, amma duk saboda wa?
Saboda najahun ɗin nan, wannan rabautar da muka samu. Yace samahun shine ma kyautar, ba mai kyauta ba, kyautar gaba ɗaya shi ɗin shi shine samahun sallallahu alaihi wasallama. Habana ya ba mu kulla rifajin, duk wata kyauta annabi ya ba mu ita. Wa ni'imatin, duk wata ni'ima annabi ya ba mu ita. Wani mawaƙi yana cewa kyautar ma'aiki muka samu, mun gode Allah, annabi ya ba mu, mun samu yauman walaila fi kulli yaumin, na rantse sai yayi wa kowa alfarma sallallahu alaihi wasallama. To samahun habana kulla rifjin wani imatin. Yace sabahun shine wayewa gari. Wai da duk muna cikin jahilci da duhu, amma da ya zo shi din shi shine sabahun, da shine garin ya waye. Waƙana sai ya kare mu kulla zulmin, duk wani zalunci muka samu kariya saboda annabi. Wa zulmatin, duk wani duhu sai ya fito da mu daga cikinsa saboda wayewar gari ya zo. Fala shakka min kursin, shakka ta farko tana nufin suka. Ya ce to babu wata suka min kursin wadda ake yi da mashi sai muka samu aminci da ita, tunda annabi ya zo to babu ragowar suka da mashi. Sannan wala shakka, babu kuma kokonto min kursi ko min karsi wadda za a samu ta dalilin wata ƙarya. Karsi ta biyu ƙarya, na farko kuma kursi shi kuma mashi kenan. Shakka na farko suka, shakka ta biyu kokonto. Ya ce to ba kokonto saboda wai za mu ji tsoron wani makaryaci zai zo, ba wani makaryaci da zai zo ya tafi da wannan shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba wani mai mashi da zai zo ya soke mu akan muna bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.